Wata ran maimakon musu da ake tsakanin malamai da ƙware malamai da ake cikin gari, mutane na can daji ba su san tauhidi ba, ba su san Allah ba, suna buƙatar su san Allah su bauta mai. Amma sai ya kasance tsakanin malamin sunna da malamin sunna, wani ya tuƙe wani a Facebook, an tsaya ana ta yi, ana ta yi, duk an ƙara energy ɗin ga abin da la yusmin wa la yughni min ju'in. Ga mutane can suna buƙatar tauhidi, suna buƙatar a koya musu addini. Ga mutane can cikin ƙauyuka ana ta kiristantar da su saboda wani abu kaɗan. Da yanzu jiya da mutane ke ta taimakawa a wajen issue ɗin marayun nan, da an samu mutane suna tafiya suna musuluntar da mutane, suna nuna ma mutane cewa ga abin da suke, suna neman taimako, za a samu mutane su ta taimaka musu. Su mutane suna son su ga ina kuɗin su ke tafiya ne, in suka ba da kuɗin su ina suke tafiya. To babu abin da ya fi irin wannan. Kafin a sallah da kafin azumi da wata 2 da rabi, wasu mutane sun samu daga wani ƙauye, suka ce ba su da mallamai, ba su da masu koyar musu addini. Muka samu mutum uku, wani bawan Allah ya ɗauki nauyinsu duk sati 50,000, suka je ƙauyen nan can suka kwana can suka komai. Cikin ɗaliban ilimi ne masu ƙarfi, guda ya tafi yana koyar da su Alƙur'ani juz'in amma. Target ɗinmu kowa garin ya iya juz'in amma cikin wata 3. Wasu kuma, wani kuma ya tafi yana koyar da su Nurul Albabi da Ahalari, ɗayan kuma yana karantar da Arba'una Hadisi, Arba'una Hadis da yana karantar da Arba'una Hadis da Bayanul Bida'i na Shehu Dan Fodiyo. Yanzu har sun yi wata 2, mutanen garin sun ji daɗi, suna ta murna, kuma a yi karatun maza, a yi karatun mata, kuma duk 50,000 mallami uku cikin sati ɗaya su je da kuɗin da su za su, ko kuɗin mota zuwa ƙauyen kawai mutum ya tashi daga cikin garin Sokoto sai ya kashe kusan 15,000, saboda sai an kai inda mota ba ta zuwa, an ɗauki hayan mashin, an hau, an yi ta tafiya. To akwai mutane irin haka da yawa da suke ne don shi muka ce saboda kuɗin transportation zai yawa, su je su dinga, in sun je can su dinga, sai ya kai 10,000 daga nan. Don haka in sun je can su dinga kwana can, su yi sati guda can suna dafa ma kansu abinci. Akwai irin waɗannan ƙauyukan da yawa da ke buƙatar irin wannan da'awa. Mutane ne da ba su san abin da ake ciki ba, mutane ne da waɗanda ba mu ba suna zuwa suna yi musu da'awa kuma suna shiga cikin addinansu. A nan ƙauyen Zuru ana samu haka da yawa. Akwai 'yan uwa masu ƙoƙarin shiga cikin waɗannan ƙauyukan suna yi musu da'awa, suna yi musu wa'azi. Wani ya zo ya gaya min cewa sun shiga cikin wannan ƙauyen suna musuluntar da su, sun shiga cikin wannan ƙauyen suna yi musu wa'azi, har sun yi alƙawarin za su musulunta, suka dawo suka ce ba za su musulunta ba. Abinda suke so a gina musu kafin su dawo cikin gari su nemi taimako, sun samu wasu nasara sun gina musu wannan abin. Don haka ɗan abu ɗan kaɗan yake sa mutane su shirya ko su ɓace a ƙauyuka. Don haka ina ba 'yan uwana ɗaliban ilmi shawara su duƙufa da da'awar ƙauye. Ita ba a sa maka Facebook a ga kana yi, don haka ba ka shahara, ba ka samun followers, ba ka zama ala gafarta malam akramaka Allah, amma kana samun lada. To ikhlasi ake so, ba ka yi ta haushe hushinka ga wani ba da kuke da wani saɓanin fahimta, a yi ta rigima a cikin gari. Mutane suna buƙatar tauhidi, ba su iya karatun Fatiha ba, ba su san Nurul Albabi ba, ba su san Kitabu Tauhidi ba, ba su san Ahalari ba, suna cikin ƙauyuka da yawa. Don haka wannan da'awar da muka fara wata 2 da ta wuce, ita ma za mu ci gaba, insha Allah za mu ci gaba da yin ta. Ko cikin ɗalibai ba kowa ka iya tafiya ba, sai waɗanda suke da alamun ikhlasi. Don shi ko an kawo ɗalibai da yawa in ce a'a dai ba wane da wane da wane, ina ganin alamun su za su iya wannan dagewa, kuma su dage ya kasance suna ta yi, kuma ana ta samun nasara. Don haka akwai babban ƙalubale.